Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da babban bishop na cocin Katolika. Kimanin mata 100 marasa galihu suka amfana da kyautar gidaje a jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Jigawa ta sha alwashin inganta ɓangaren lafiya a jihar. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a labaran NTA Hausa wanda ni Aminu Aminu zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da babban bishop na cocin Katolika, Most Reverend Ignatius Kaigama, a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja, yayin da suka shafe kusan mintuna 40 suna ganawa, duk da cewa ba a bayyana abubuwan da suka tattauna ba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da ƙoƙari domin magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa kan ƙorafin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi.
An samu cece-kuce da shi shugaban Amurka Mr. Donald Trump da kuma mu ma nan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abin da muke son mu ce shine tun kafin yanzu ita gwamnati kullum haƙƙinta ta kare mutuncin kowane ne, ko Krista ne ko musulmi ne, gwamnati na da haƙƙi ta kare kowa. Abin da ke cikin tsarin mulkin mu kenan. Amma a ce wai an ce an je ana kashe wasu saboda wasu, wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan lokaci ne na duka 'yan Najeriya su taho mu yi aiki tare mu tabbatar da mun samu ci gaba wajen tafiya da al'amuran ƙasar nan. Ba lokaci ba ne da za a zo a yi ta labaruka ana ta kawo maganganu wanda zai ƙara sa ya kawo rarrabuwan kawuna na mutanen Najeriya. Lokaci ne da ya kamata mu taho mu haɗa kai domin gina ƙasarmu. Shi ne abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake so ya nuna mutane kullum. Kuma wannan aikin kawo tsaro ba yau aka fara ba. Kwanan nan ya yi garan bawul a kan wato shugabannin hafsoshin sojoji da ka sani, a cikin sati ɗaya ko sati biyu an yi wannan. Kuma duka wannan abubuwa tun kafin ma wannan magana ta zo. Kaga kenan shugaba yana ta tunani kullum, yana aiki ne, me za a yi, wasu dabaru za a kawo don a tabbatar da an samu a ci gaba da kuma zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya.
Wani ƙoƙari da ake yi domin ganawa da masu ruwa da suke harkar, misali ina nufin ƙungiyoyin addini, da saboda ya samar da zaman lafiya?
Eh, ƙwarai ko ana ta wannan tunani. Dama shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana mitin da su, yana tattauna da su shugabannin wannan addinan, musamman na musulmai da na kuma na Kiristoci. Kuma ana ta wannan gaga, kuma zai ci gaba da irin wannan. Ba ma su ba, duk wanda ke da ruwa da tsaki a al'amuran da suka shafi wato muhimman abubuwan ƙasar nan, shugaba Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da tattauna da su, zai ci gaba da neman shawarwarin su. Don yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokaci ne na zuwa dole a haɗa kai. Duk wanda zai faɗi wani abu ya tabbatar da ya faɗi gaskiya. Kada ka zo ka yi wata magana saboda siyasa ko saboda son rai a jefa ƙasar nan cikin wani ruɗani wanda ba ma buƙata. Idan fa aka shiga wani ruɗani, kaga lokacin siyasa ma ba ita ake ba kenan, yadda za a fitar da kai ake nema. To shi yasa shi shugaba yana a cikin kwanciyar hankali kuma yana ɗaukar shawarwari da za su tabbatar da an samu tsanaki a al'amuran da suka shafi Najeriya.
Shugaban kwamitin Majalisar Wakilai kan Arewa maso Yamma, Suleiman Abubakar Gumi, ya yabawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa kafa wannan hukuma don ci gaban yankin. Shugaban ya bayyana haka yayin ziyarar da suka kai hedikwatar da ke Kano, inda ya nuna gamsuwarsa da irin gyare-gyare da ake gudanarwa. Awal Salisu na da ci gaban rahoton.
Hukumar Ci Gaban Arewa maso Yamma, wadda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa, an tsara ta ne domin ƙarfafa ci gaban tattalin arziki da sauyi na zamantakewa a yankin Arewa maso Yamma. Manufar hukumar ita ce magance ƙalubalen ci gaba tare da cike giɓin da ke akwai a fannin ababen more rayuwa da ci gaban ɗan adam wanda ya hana yankin samun ci gaba yadda ya kamata. A yayin wata ziyarar aiki zuwa rukunin ofishin wucin gadi na hukumar da ke Kano, shugaban kwamitin Majalisar Wakilai kan Hukumar Ci Gaban Arewa maso Yamma, Suleiman Abubakar Gumi, ya bayyana cewa kafa hukumar na nuna jajircewar Shugaba Tinubu wajen tabbatar da ci gaba na adalci da haɗin kai.
Mun zo mun zazzagaya mun ga facilities ɗin da aka ba wannan commission ɗin wanda mutane masu kishin arewa suka bayar domin tallafa ma wannan commission ɗin ya tashi da kafafun shi.
Sun ganin ma'idansu, kuma muna sauraro a ƙarshe za su ba mu shawara yadda ya kyauta a tafi da wannan guri. Saboda haka kuma mun je fili da mai girma gwamnan Kano ya bayar a can gurin CTB da haɗe da Jama'are River Basin, hekta 2, ya ce a gina gurin zama na dindindin. Mun nuna musu, sun gani, har da motoci guda biyu, ɗaya Hiace, ɗaya kuma Hilux.
Da zarar an kammala shirye-shiryenta, ayyukan hukumar za su taimaka wajen amfani da damar tattalin arzikin yankin tare da inganta ci gaba mai ɗorewa da ya yi daidai da manufofin ci gaban ƙasa. Auwal Salisu, labaran NTA.
Kimanin mata 100 suka amfana da kyautar gidaje a jihar Kaduna. Wannan shiri ne da yake nufin tallafawa mata marasa galihu da matsugunni mai kyau. Haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Yanayi ya kasance na farin ciki a wannan guri na wa'innan gidaje kimanin guda 100 domin raba ma mata da suka rasa mazajensu. Gwamna Uba Sani haɗa da ministan ma'aikatar tsare-tsare da ma ministan ma'aikatan harkokin gidaje dukkaninsu sun bayyana cewa wannan al'amari ya yi tsari da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na daɗaɗa ma talakawa a wannan ƙasa.
Housing and Urban Development through our renewed
Dai za su yi amfani da wa'innan gidaje yadda ya dace ba tare da wahalhalun biyan kuɗin haya ba. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Inganta ayyukan karkara domin ƙara haɓaka harkar noma, haɗin kai tsakanin al'umma na ɗaya daga cikin abin da gwamnatin jihar Sokoto ta sa gaba ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu. Gwamna Ahmad Aliyu ne ya bayyana haka yayin da yake ƙaddamar da buɗe hanyoyi a jihar. Aliyu Muhammad Kawa.
Hanyoyin karkarar da aka kammala gina su kan kuɗi sama da naira biliyan 4 an aiwatar da su ne ƙarƙashin shirin Rural Access and Agricultural Marketing Project, wato RAMP, shirin kula da hanyoyin karkara, haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da Bankin Duniya da kuma Babban Bankin Najeriya. Shirin ya haɗa al'ummomin manoma da ke cikin ƙananan hukumomin Gwadabawa da Wurno da Kwari domin sauƙaƙa sufuri da inganta zirga-zirgar kaya da ayyukan kasuwanci a yankin. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya jagoranci manyan baƙi zuwa wajen bikin, ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da raba roman dimokuraɗiyya ga kowane ɓangare na jihar. Ya bayyana aiki a matsayin mataki mai muhimmanci wajen sauya fasalin ƙauyuka tare da kira ga jama'a da su yi amfani da damar don bunƙasa tattalin arzikinsu.
Ina son ƙara godiya ƙwarai da gaske ga shugaban ƙasa, watan Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mai girma shugaban ƙasa, muna godiya ƙwarai da gaske, muna ma girgiza ta musamman, muna tabbatar maka da cewa muna ba da goyon baya a jihar Sokoto ga dukkanin shiraruwan da ka fito da su.
Yayin ƙaddamar da aikin, tsohon kantuman mulkin soja na jihar, Navy Captain Abdulrashid Adisa Raji, ya yaba ƙoƙarin Gwamna Ahmad Aliyu wajen baiwa yankunan karkara muhimmanci, yana mai cewa hanyoyin su ne jijiyoyin rayuwa ga al'ummomin da suka daɗe a cikin kunci. Shi ma jagoran majalisar dokokin jihar, Bello Idris, tare da shugabannin ƙananan hukumomin da suka amfana, sun gode wa gwamnati bisa wannan aikin da suka bayyana a matsayin mafarkin da ya tabbata. Mai ba gwamnati shawara kan hanyoyin karkara da kuma babban jami'in hukumar RAMP na ƙasa sun bayyana cewa manufar shirin ita ce ƙarfafa gwiwar manoma da al'ummomin karkara ta hanyar sauƙaƙa musu hanyar kai kayayyaki kasuwa da ƙara yawan amfanin gona.
Wannan hanya an nemi a yi hanyar fiba da ta mai girma gwamna. Mai girma gwamna, bayan ƙara fiba da kacce a mai shi ta Dunlop. Kuma ko Dunlop ta zamani wadda aka hawa ko ina.
A jawabinsa, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce wannan aiki hujja ce cewa gwamnatin yanzu tana baiwa al'ummomin karkara muhimmanci kamar yadda take baiwa na birane.
Wayannan shugabanni ya nuna muhimmancin haɗa kanmu wuri ɗaya na yan uwan juna, a yi ma juna aiki, ya san cewa shugaba ya aiki ya sauka da nauyin da Allah ya sa bisa kai ne. Muna ƙara kira ga mu a cigaba da dagewa wajen yi addu'o'i, a yi ma shugabanni addu'o'i musamman domin sauka da nauyin da Allah ya sa bisa kawunan su.
Wanda suka amfana daga waɗannan yankuna da hanyoyin suka ratsa, waɗanda suka fito cikin farin ciki domin tarbar gwamna da tawagarsa, suna bayyana aikin a matsayin sauyi na gaske da zai farfaɗo da tattalin arziki da inganta rayuwarsu. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kafin labaran namu ya ci gaba, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
Mata iyayenmu ne su,
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Domin inganta harkar lafiya da koyar da likitanci a jihar Jigawa, Gwamna Malam Umar Namadi ya ba da tabbacin sa na goyon baya ga sabon asibitin koyarwa na Jami'ar Tarayya da ke Dutse. Sani Labaran Salisu na da ci gaban labarin.
Wata tawaga daga asibitin koyarwa na Jami'ar Tarayya da ke Dutse, ƙarƙashin jagorancin Dr. Salisu Mu'azu, ta kai ziyarar fadar gwamnatin Jigawa domin sanar da Gwamna Umar Namadi ci gaba da kuma ƙalubalen da asibitin ke fuskanta tun bayan ɗaukar ragamarsa da gwamnatin tarayya ta yi a kwanan nan. Dr. Mu'azu, wanda shi ne babban daraktan likitoci na asibitin koyarwa na Rasheed Shekoni, ya bayyana cewa an miƙa asibitin a hukumance domin zama cibiyar koyar da aiki ga ɗaliban likitanci na Jami'ar Tarayya ta Dutse. Ya yaba wa gwamnatin jihar Jigawa bisa goyon bayan ta marar yankewa a duk tsawon lokaci, inda ya bayyana cewa ma'aikata 877 an riga an tura su cikin tsarin biyan kuɗin ma'aikata na gwamnatin tarayya, sama da kashi 70 cikin 100 daga cikinsu 'yan asalin jihar Jigawa ne. Ya jaddada cewa manufar asibitin mallakar gwamnatin tarayya ita ce ta samar da ingantattun, masu sauƙin samu da kuma tsadar kuɗi mai araha na hidimar lafiya, tare da taimakawa ƙoƙarin jiharsu na cimma cikakken tsarin kula da lafiya ga kowa ga kowa.
Sai kuma magana ta ruwa da wuta da kayayyakin aiki da kuma gininukan da suke nan a ƙasa sun lalace. Wani gurin yana yoyo, wani ya kwaye, wani ƙofar ta karya. Su waɗannan su ne manyan matsaloli da muka samu, da kuma rashin ma'aikata, wanda shi ma yana daga cikin koma bayar wannan guri da muka gani. Amma cikin ikon Allah, duk mun zayyana ma gwamna wannan al'amura, ya kuma fahimce mu, ya kuma sha alwashin zai ga yadda zai taimaka domin a shawo kan waɗannan matsaloli da suke nema su kawo cikas a ci gaban wannan asibiti.
A martaninsa, Gwamna Umar Namadi ya sake tabbatar da aniyarsa ta ci gaba da tallafawa, bunƙasawa da gudanar da harkokin asibitin koyarwa na Jami'ar Tarayya na Dutse, inda ya tabbatar wa shugabannin asibitin da samar da gidaje ga ma'aikata, wutar lantarki mai amfani da hasken rana domin tabbatar da aiki ba tare da katsewa ba, da kuma filin ƙasa domin faɗaɗa asibitin.
As a sitting governor, I have no reason why I cannot advocate and look for whatever help from everywhere for the hospital. The hospital is sited in Jigawa State. I have the responsibility to advance the cause of any institution that is in Jigawa State.
Gwamna Umar Namadi ya tabbatar da cewa haɗin gwiwar gwamnatin jiha da ta tarayya zai ci gaba da ƙarfafa fannin bayar da kulawar lafiya da kuma haɓaka ci gaba don al'ummar jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ta ƙaddamar da shirin Resmat domin gaggauta kai mata masu juna biyu asibiti domin inganta lafiyarsu da ta jariransu. Hakan zai rage mace-macen mata da jariransu a faɗin jihar. Hassana Abubakar Koko na da ci gaban rahoton.
Shirin, wanda aka ƙaddamar a babbar asibitin garin Argungu, ya samar da motocin ɗaukar marasa lafiya guda shidda, Waɗanda aka sadaukar domin bayar da safarar gaggawa ga mata masu juna biyu da yara masu buƙatar gaggawar kula da lafiya. An tsara shirin ne domin rage mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara, musamman a tsakanin mata da ke zaune a yankunan da ke da wuyar isarwa, wato yankunan karkara.
Ina kira gare ku 'yan uwana mata, kamar yadda an kai muku bayani, wa'annan motoci an tanada su ne ba don kowa ba sai don ku. Ku yi ƙoƙari ku rinƙa zuwa asibiti, ku kula da lafiyar ku, kula da lafiyar ƙananan yaranmu da abin da ke cikin cikinku.
Motocin ɗaukar marasa lafiya za su ba da jigilar gaggawa ga mata masu juna biyu da yara ƙanana kyauta, yayin da ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa wato NURTW za ta ba da haɗin kai a kan lokaci da tura su don tabbatar da isa ga asibitoci cikin gaggawa a faɗin jihar. Kwamishinan Lafiya na jiha Sama'ila Yakubu Augi ya bayyana shirin a matsayin abin yabawa da zai ƙara ƙarfafa harkokin kiwon lafiya a matakin farko.
Muna kira ga dukkan matan da suke da juna biyu waɗanda za su ne za su ci amfanin wannan shiri da cewa idan suka zo asibiti su tuntuɓi likitan da suke gani domin ya ba su namba wadda za a kira idan irin wannan matsaloli sun samu.
A matsayinmu na Hukumar Lafiya ta Duniya, a kullum a shirye muke mu taimaka ma ƙasashe, jihohi da ƙananan hukumomi da al'umma wajen samun ci gaba a wajen bayar da lafiya a mataki farko a al'umma.
Daga ƙarshe an ƙaddamar da motocin ɗaukar marasa lafiya a hukumance da matar gwamnan ta yi. Daga Argungu, jihar Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin kawo ƙarshen faɗan daba a faɗin jihar ta hanyar zaƙulo matasa tare da ba su ilimi da damar bunƙasa tattalin arzikinsu. Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Waiya ne ya bayyana haka yayin da yake ganawa da wata ƙungiyar matasa da suka gyara halayensu a Kano. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban rahoton.
Waɗannan matasa na wakiltar tarin matasa da suka tuba daga aikata laifuka daga yankuna daban-daban na birnin Kano. Suna wakiltar matasa fiye da 1,600 daga yankunan ƙananan hukumomi takwas na ƙwaryar birnin Kano. Bisa kiran da gwamnatin Kano ta yi musu a ƙoƙarinta na raba su da miyagun halaye da kuma yi musu jagoranci wajen samarwa kansu rayuwa ta gari. A ƙarƙashin shirin Tudun Mun Tsira na gwamnatin Kano, wakilan gwamnatin jihar Kano da masarauta da kuma hukumomin tsaro sun taru domin ganawa da waɗannan matasa. Sun tunatar da su muhimmancin zama ɗan ƙasa na gari da kuma kira a gare su da su ba da gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaba a yankunansu.
Ba ragwaye ba ne, ba kuma waɗanda za a rena ba ne. Da za a rena ku, ba za mu zo mu zauna da ku a nan ba.
Waɗannan samari namu yanzu wanda suka ɗau gaɓara na ƙoƙarin su gyara halayensu, ita ƙoƙari wajen tsaida sallah a cikin jama'a.
Wannan shiri na Tudun Mun Tsira ba kawai yana son matasan su bar aikata laifuka ba ne, har ma da zamowa jakadun zaman lafiya a yankunan nasu.
Sai sa rai da muke yi mu je wajen mai girma gamna tare da ku a gabatar da ku, kuma ku miƙa masa makaman, kuma ku gaya masa cewa wannan sabga an daina.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, wanda ya wakilci Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya sanar da shirye-shiryen gwamnati na samar musu da hanyoyin dogaro da kai da kuma ilmantar da su. Ya bayyana cewa wannan zai samar musu da hanyoyin dogaro da kai na dindindin da kuma sanya su su zamo kamar kowa cikin al'umma. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Rukunin maza na makarantar Ahmadiyya da ke Kano ya lashe gasar ƙwallon hannu da aka gudanar tsakanin makarantun sakandare na Kano bayan doke KTC da ci 4-0. Awwal Salisu na da ci gaban rahoton.
Gasar ƙwallon hannu tsakanin makarantun sakandare na jihar Kano an shirya ta ne domin gano da kuma horar da sababbin haziƙai da za su wakilci jihar a manyan wasanni nan gaba.
A wannan shekarar, ƙungiyoyi 17 ne suka halatta, tara daga ɓangaren maza yayin da takwas suka fito daga ɓangaren mata. A wasan ƙarshe na ɓangaren maza, Kwalejin Ahmadiyya ce ta lashe kofin bayan da ta doke KTC da ƙwallaye 4 ba ko ɗaya. A ɓangaren mata kuwa, makarantar sakandaren 'yan mata ta Ɗanwaire ta nuna bajinta inda ta lallasa Kwalejin Ahmadiyya da ƙwallaye 6 ba ko ɗaya a wasan ƙarshe, nasarar da ta ba ta damar lashe kofin.
To a irin nan muke samu su buga wa under 12 namu, su buga wa ƙungiyoyinmu na 'yan ƙasa da shekara 15. A ƙarshe kuma wasu ma suna ci gaba haka ga suna buga wa Kano Pillars.
Don mu janyo hankalin makarantu da yara da iyaye ma su zo a haɗa kai a samu yaran da za su rinka wakiltan Kano a handball, a competition ɗin handball a Najeriya.
Mun gode wa Allah da ya ba mu nasara. Dan ba wayan mu ba ne, ba iyawan mu ba ne, ba dabarar mu bace ba.
An raba lambar yabo da kofuna ga waɗanda suka yi fice a gasar, yayin da masu shirya gasar suka sake jaddada ƙudurinsu na ci gaba da bunƙasa wasan ƙwallon hannu tun daga matakin tushe a faɗin jihar Kano. Auwal Salisu, labaran NTA.
Domin samun labaran ƙasashen ƙetare yanzu zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan.
Madalla Amina Aminu, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Hukumomin tsaro a ƙasar Kamaru sun bayyana cewa an kashe akalla mutane 48 sakamakon zanga-zangar da ta biyo bayan ayyana shugaban ƙasa Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a watan Oktoba. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda Hassan Rabiu Bello ya haɗa.
Jami'an tsaro a ƙasar Kamaru sun kashe akalla mutane 27 yayin da ake gudanar da zanga-zangar zaɓe da aka gudanar wadda ta ba wa tsohon shugaban ƙasar Paul Biya damar komawa mulkin ƙasar, kamar yadda jaridar Reuters ta bayyana a ranar Talatin da ta gabata. Gwamnatin ƙasar ta Kamaru ba ta dai samar da wasu sahihan bayanai ba bisa ga binciken da aka gudanar na mutanen da ake sa ran cewa zanga-zangar ta yi sanadiyar mutuwarsu. Sai dai da yawa daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su waɗanda suka rasu ana sa ran cewa harbin bindiga ne ya kashe su, wasu kuma suka samu munanan raunuka a tsakaninsu yayin da jami'an tsaron suka musu mummunan duka. Da yawa daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a yankin Littoral, wanda wani ɓangare ne na babban birnin Douala, in ji jaridar ta Reuters ta bayyana cewa jami'an zaɓen ƙasar sun bayyana shugaban ƙasa Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar da kaso 54, wanda mai biye masa wato Issa Tchiroma, wanda ya kasance shine na biyu a zaɓen da aka gudanar bayan ƙirga ƙuri'un zaɓen da aka yi. A ranar Talata ƙasar Iran ta saki wasu daga cikin masu zaman gidan kaso 'yan asalin ƙasar Faransa waɗanda suka shafe shekaru 3 suna zaune a gidan gyara hali na ƙasar. Cecil Kola ya shekara 41 da kuma takwaran nata Jacques Paris ɗan shekara 72. An kama su ne a watan Mayu na shekara ta 2022 a lokacin da suka bayyana cewa sun zo hutu ne a ƙasar, yayin da aka kuma zartar musu da hukunci na zaman gidan yari sakamakon kama su da laifukan leƙen asirin ƙasa da aka yi. Ƙasar ta Faransa dai da iyalan waɗanda aka sakin sun bayyana wannan zargi da aka yi wa waɗanda aka kama ɗin a matsayin wani abu waɗanda ba a tabbatar da sahihancin gaskiyarsa ba. Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron, wanda ya rubuta a sashinsa na X wato Twitter, ya bayyana jin daɗinsa biyo bayan sakin mutanen guda biyu da ƙasar ta Iran ta yi. Wani kwamiti da aka samar da shi da zai taimaka wajen ba da bayanai a ranar Talata ya bayyana matuƙar farin cikinsa da kuma godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka ba dare ba rana wajen ganin an samu nasarar sakin waɗannan mutane guda biyu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Iran Ismail Baghaei Ya tabbatar da sakin mutanen guda biyu a wato inda ya bayyana cewa an ba da belinsu ne wanda za su kasance wato ƙarƙashin kulawa har sai an zartar da hukuncin sakin su baki ɗaya. Har yanzu dai ya kasance ba a tabbatar da sakin mutanen cewa guda biyu an sake su dindindin domin komawa gida ƙasar Faransa ba. Kola da Paris dai na ɗaya daga cikin mutane 12 'yan ƙasashen waje waɗanda suke ɗauke da wato takardar shaidar zama ta ƙasar Iran da kuma wasu ƙasashen a shekarun baya-bayan nan waɗanda aka samu da laifin leƙen asirin ƙasa.
To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Aminu Aminu, gare ka.
Sai kuma hasashen yanayi na ranar Alhamis 6 ga watan Nuwamban 2025. Masu kallon mu, ƙarshen labaran kenan. Ni Aminu Aminu nake cewa sai an ji ku.